To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, a gurguje zan ɗan ba ku shawara da Allah, duk da cewar shawara kowa ya san da ita, abin da zan faɗa. To, sai dai da Allah magana ce wanda kullum ana ƙara faɗanta, malamai manyan mu suna ƙara faɗanta su ma a kai. Su wannan wata da muke shirin shiga, yau muna nawa ga wata? Yau 23 ga wata. Muna da saura kwana 11 mu shiga wannan wata mai falala, wata mai daraja, wata mai alfarma, wato watan Ramadan. To, muna ƙara jan hankalin da Allah mu daure mu amfani wannan wata mai albarka, domin dukkan ɗan adam, dukkan wanda ya gansa a cikin wata mai albarka, to ya kamata ya ce shi ma ya amfani sa. Kar ka bari wasu ka sa amfana, kai ba amfana. Domin shi wannan wata mai albarka, kar ka manta da cewa idan ka ganka Allah ya kawo ka cikinsa, to akwai wani shi bai shigo cikinsa ba. Akwai wanda saura kwana ɗaya a Ramadan zai kama, kwanansa ya ƙare. Akwai wanda saura kwana 2, akwai wanda saura kwana 3. To kaga kai da Allah ya da rabonka a ciki, sai ka daure kai amfani da wannan damar da Allah subhanahu wataala ya baka, kai amfani da ita, ka amfane shi. Domin wannan wata ne wanda Allah subhanahu wataala da kansa ya faɗa, babu wani abu da zaka roƙa a gare sa face ya yi maka shi, sai dai bai maka shi ba a lokacin da ka roƙa. Zai maka shi, amma ka yi jinkiri, ba lallai ka samu a lokacin da ka roƙa ba, amma roƙon nan da ka yi za a baka shi bi iznillahi, an karɓa maka shi. So ya kamata a ce wannan dama da Allah subhanahu wata'ala ya bamu mu ringa amfani da ita. Kuma dukkanin bawan da ya gansa a cikin wannan wata mai albarka, wata mai falala, Allah ne yana da rabon zai shigo wannan wata. Domin akwai wanda da dama ba su ga watan ba, akwai wanda da dama sun ci burin aikin alkhairin da za su yi a watan, amma me, ba su da rabon ganin shi. A baya ba su yi ba. Za ka ci buri ka ce wannan azumin idan ya kama, in ba ka yi abu kaza ba, bara na gaba ya zo, za ka dage ka yi abu kaza. Kana da tabbacin za ka je na gaban? To shi wannan da zai kama, sai ka dage ka yi ƙoƙari ka ribace shi, ka amfane shi. Domin idan yau kai ne, gobe ba kai ba ne ba. Yanzu ga shi dai saura kwana 11, ana iya waye gari a ce babu ni, ko yanzu yanzu ma a ce babu ni, ko babu kai, ko ba wance, ko ba wanda yake da tabbacin zai ga azumin, sai ka buɗe ido ka ganka a cikin azumin har ka fara shi ma. To ya kamata a ce gaba ɗayan mu, mutanen mu, kama da kan matasa, yara, manya, kowa da kowa, mu san wannan. Duk da dai mun sani, to mu ƙara sani kuma mu dage mu amfane shi. Wata ne mai albarka, wata mai falala, mai daraja, wanda Allah subhanahu wata'ala ya daraja shi fiye da dukkanin watanni, domin duk cikin watanni shi yana sama da kowane wata ne ma. To idan Allah, yan uwa, mu dage mu ribaci wannan wata mai albarka, mu amfane shi, kar a barka a baya.